أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين لأنه شاكر عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'ar musulmi, a gaisuwa da fatan alkhairi gare ku gaba ɗaya a duk inda kuke. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ainihin wato sanya albarka a cikin rayuwarmu, ya kuma ainihin ƙara mana son musulunci da musulmi. Allah ya sanya mana imani da aikin imani. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo kuma ya sanya ayyukanmu gaba ɗaya su zama nagari, karɓaɓɓu wajensa. Allah shi mana gafara, shi yahe mana, ya gafarta ma iyayenmu, shi da rahama. Allah ya gafarta ma malaman da suka karantar da mu addini, Allah shi musu rahama, Allah ya sa sun futa. Allah ka shirye mu, ka shirye shugabanninmu ya Allah. Allah ka aza mu bisa ga tafarki madaidaici managarci ya Allah. Wannan ƙasa ta mu har kullum Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda za mu roƙa Allah sai kai, bisa ga ainihin abin da ya shafi ƙasanmu, lafiyar ƙasanmu, arzikin ƙasanmu, bunƙasar ƙasanmu, kwanciyar hankalin ƙasanmu yana wajen ka Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ka taimake mu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu ya Allah. Allah ka ba mu arziki mai albarka ya Allah. Ya Allah ka ba mu damannu masu albarka ya Allah. Allah ka arzuta mu da ruwan sama, ka arzuta mu da ruwan sama masu albarka, masu amfani gare mu da dabbobinmu da duk abin da muka noma ya Allah. Allah kar ka kama mu da laifukan da muke aikatawa ya Allah. Allah mun tuba, Allah ka yahe mana. Allah ka yi mana afwan, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yi mana rahama, Allah ka shayar da mu ruwan rahama ba ruwan azaba ba ya Allah. Allah ka ga halin da muke ciki ya Allah. Muna matuƙar kwaɗayin samun rahamarka, rahama ta ruwan sama. Allah ka arzuta mu da ruwan sama masu albarka. Allah ka shayar da mu ruwa masu albarka, masu amfani ya Allah. Insha Allah, ƴan uwa musulmi, har yanzu dai muna cikin wannan littafi insha Allah na As-Sarimul Battar fi tasaddi lis-saharat al-ashrar, littafin da ke karantar da mu wato game da ainihin abin da shafi matsaloli na sihirce-sihirce da hukuncin sihir a musulunci, da kuma hukuncin ɗan sihir idan aka kama sa ya yi ma kansa ko ya yi ma wani sihir, me haddinsa, me hukuncinsa a musulunci. A karatu da ya gabata a cikin wannan littafi na Sarimul Battar wanda muka yi, mun ainihin yi shimfiɗar karatun bisa ga abin da ya shahi wato kasancewar ɗan sihir ba zai samu ya samu shahara ba, ya zama ƙwararren ɗan sihir wanda yake samun taimakon shaidanun aljanu, sai ya kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya kafirce ma Alƙur'an, sai ya walakantar da Alƙur'an, sai ya walakantar da dukkanin dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya zamo yana zamo mai mu'amala da ainihin aljannun da suke ainihin wato gudanar masa da wannan sihirin. To matuƙar ba haka yake ba da sauransa, bai kai gaya ga ainihin matuƙar sihiri, sai ya butulce ma Allah subhanahu wa ta'ala, sai lokacin da ya washe gari yana walakantar da Alƙur'ani, ya bar sallah, ya bar su dokoki gaba ɗaya, ya zama mai yawan zinace-zinace. A wannan hali shaiɗanin aljannun da yake tare da shi yake biya sa masa buƙata, domin shi ɗan sihiri bai da wata martaba. Bari in gaya muku sirri ɗan sihir dukkaninsu. Komi girman ɗan sihiri, komi shahararsa, komi tsahinsa, komi bokancinsa, wallahi mutum ne kamar kai ɗin nan, bai da wata martaba. Ba wai imani ne ke gare shi ko salihantaka, ballantana a ce a kasance salihin bawa yake samun halala da ɗaukaka daga Allah ko karama daga Allah. A'a, to shi ba wannan ba ne, mummunan mutum ne, lalan mutum ne, fajiri mai sabon Allah. To kar ka tsammanin abun da ka ga yana aikata ɗin nan wai wata ɗaukaka ce ta tashi kasance shi yana mutum. Ba ɗaukaka ce ta mutuntaka ba. Wani aiki ne ainihin al'amuran shaitani, aiki ne diabolic satanic, aiki ne na shaiɗanin iblishi da ke taimaka masa akan wannan. Bai da wani kataɓus, bai da wani martaba, bai da wani hanzari, bai da wani ƙoƙari. Duk ɗan sihiri inda yake face da taimakon shaiɗanin aljannu. Bai iya komai yadda kai kake ɗin nan, san ɓurtaye ba san komai ba, na yadda za ka cutar da wani ko ka jawo kanka amfani.
To shi ma haka, in ba dan da taimakon ainihin wannan shaidannun aljannun ba, su suke koya musu sihir. Idan ka yi kaza, ka yi kaza, za ka kaza ya zama kaza. Idan ka yi kaza, ka yi kaza, ka zo ka yanka baka akuya, ka yi kaza, za ka kazanka ya zama kaza, buƙata ta biya. To kaga wannan ashe ba nasu ba ne, aiki ne na shaidannun aljannu, su suke aiwatarwa, su umarni suke ba su, suna ba su umarni, su kuma suna aiwatar da abin da suka ainihin sa su yi ma imani. Idan shaidanin aljani ya umarci ainihin mugun buka ko mugun malamin tsibbi wanda ke amfani da aljannu, iya ba shi umarnin ka yi kaza, ka yanka akuya ko ka yanka kaza, ko wani irin sabon Allah ce shi, idan ya yi kaga ya bi umarninsa kenan, shi ko zai bi nashi umarni, duk abin da ake aikata masa zai aikata. To yanzu wannan shine za mu shiga insha Allah al-fasl al-khamis a cikin wannan littafi as-sarim al-battar fi tasaddi lis-saharat al-ashrar. Wannan ba Allah da ya wallafa wannan littafi shine Wahid Abdulsalam. Da ya wallafa wannan littafi sai da suna mai as-sarim al-battar. An gane as-sar ma'ana as-saifu, takobi mai tsananin kaifi, mai tsananin katsa, fi tasaddi lis-saharat al-ashrar, game da tushewa ko kuma dantsa mai ainihin munanan 'yan sihiri, miyagun 'yan sihiri, ashararun 'yan sihiri da suka cuta ma bayan Allah. To abin da wannan littafi kenan gashi yake karanta su kenan gashi. Yana da kyau mutum ya same sa ya riƙa karanta, ya ga ikon Allah, abubuwan da aka yi bayani a ciki, kuma babu ƙarya a ciki, tabbas ne. Al-fasl al-khamis, hukm as-sihr fil Islam. Za mu karanta wannan fasli na biyar mu ga menene hukuncin sihiri a musulunci, a addinin musulunci. Hukumar sahir fi shari'atul islamiyya, hukuncin ɗan sihir a cikin shari'a ta musulunci. Qala al-imam Malik rahimahullah, Imam Malik ya ce Allah ji da rahama, as-sahiru alladhi ya'malu as-sihra wa lam ya'mal dhalika lahu ghayruhu huwa mathlu alladhi qala Allah tabaraka ta'ala fi kitabihi wa laqad 'alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Imam Malik ya ce misalin, ya ce shi ɗan sihiri wanda yake sihiri yake wa kansa sihiri don amfanin wani abu, sihirin ya taƙaita ne ga kansa, ya yi sihirin da zai samu wani abu ko ya samu ta ɗaukaka ba tare da taɓi haƙƙin kowa ba, bai shahi rayuwar kowa ba. Shi yake wannan surkulli ya yi ma kansa ba tare da ya zalunci kowa ba. An gane ko? Imam Malik ce misalin shi shine a irin waɗanda Allah ba da misalin su irin 'yan sihirin nan a cikin Alƙur'ani. Yace duk da haka dai gashi ce Allah ya ce wala qad alimu, haƙiƙa sun sani ai, liman ishtarahu, duk wanda ya zaɓi rayuwa ta sihir, ya tafi akan neman iya sihiri, ya iya sihirin kuma yana makansa ko da kansa yake ma sihiri, ma'ana ya kullun da zai samu ya zama wata tsiya, ya samu ta ɗaukaka a duniya kawai ba tare da ya zalunci kowa. Duk da wannan malahu fil akhirati min khalaq, bai da wani rabo na aljanna a lahira. A in ka koma baya, ai wannan aya tana magana ce wa yata'allamuna ma yufarriquna bihi, ko wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi. Kaga ashe aikin sihir kenan, ana iya ayi sihirkin da za a raba mace da mijinta tare da suna son juna. Duk da wannan Imam Malik ce irin wannan dan sihir, fa ara ayuqtala idza amila dhalika huwa nafsuhu. Yace kawai ni abun da an ra'ayina, abun da na gani, inji Imam Malik, kawai a kashe shi in yi wannan sihiri, yayi makansa wannan sihiri, yayi ma wata mace surkulle ba ta son shi misali, yayi mata surkulle mai tsanani har ta washe gari tana bala'in son shi kamar ta haukace. An gane aikan sai ma dan amfanin kansa, an gane ko? To kaga duk da wannan Imam Malik shi ce shi abun da an ra'ayin shi akan wannan mutum a kashe shi kawai. Dan ka samu littafin Muwatta Imam Malik za ga wannan kitabul uqul, babu ma ja'a fil ghilati was sihr, za ga wannan insha Allah. Na'am. Qala Ibn Qudamah rahimahullah, shi ko Ibn Qudama ya ce wa haddu as-sahir al-qatl, abunda a ainihin haddi na dan sihir in an kame an ka kama dan sihiri mai sihirta mutane, mai yin dabu, kawai a kashe shi kawai. Ruwai zalika an Umar wa Uthman bin Affan wa bin Abbas wa Hafsata wa Jundub bin Abdullah wa Jundub bin Ka'ab wa Qais bin Sa'ad wa Umar bin Abdul Aziz, wa huwa qawl Abi Hanifa wa Malik. Duka wannan riwayar da aka rawaito cewa a'a, dan sihir in ainihin wato an kama shi na sihir a kashe shi kawai.
An gane wato cewa wato Umar ya ce aka haka, haka Uthman bin Affan, an gane ko, duk sun ce da wannan da ainihin duk wanda aka rawaito wannan hadisi cewa da ainihin Umar bin Abdul Aziz shi ma ya ta akan wannan cewa ɗan sihiri idan aka kama sa a kashe shi, kuma wannan shine fatawa ta Abu Hanifa da Imam Malik. Qala al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala, Imam al-Qurtubi ya ce a cikin tafsirin sa, Allah ji kansa, ya ce ikhtalafa al-fuqaha fi hukm as-sahir al-muslim waz-zimmi. An gane ko, waz-zimmi. Malamai sun yi saɓani game da ainihin abun da a hukuncin ɗan sihiri wanda musulmi ne an kama shi kuma yana sihir, da kuma wanda shi ba musulmi ne ba, ba kitabe ne, an gane ko, ahlul kitabu ne, kahirin amana ne, kuma an kama shi shina sihir. To malamai sun yi saɓani a nan. Fa dhahaba Malik, Imam Malik ya tashi ila anna al-muslima idha sahara bi nafsihi bi kalamin yakunu kufran yuqtal. Imam Malik ce duk musulmin da yayi sihiri da wasu magungunan da ya yi canfe-canfe da wasu kalmomi wanda wannan kalmomi sun kumshi kafurci ne, da an buɗe wannan kalmomin da ya faɗa kafurci ne, Imam Malik ce wannan ɗan sihiri ana kashe shi duk da kasance shi musulmi. Wala yustatabu, ba a neman ya tuba. Wala tuqbalu tawbatuhu li'annahu amrun yastasiru bihi kazindiq wazani, saboda ya ce ba a ka ainihin wato karɓan ainihin taubar shi saboda wani al'amari ne wanda yake.